Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun san gumba? Wanda ke ƙasar Hausa, wanda ya tashi a irin su Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa musamman, da kuma nan Niger da Nasarawa, maybe za su san gumba. Gumba da ake da idan aka yi rasuwa ko kuma aka yi wani abu haka, ana yin gumba ta gero. To ga gumba maganin rage kitse da timbi a jikin mace. Timbi idan ya tum kamar mace tana da ciki ko namiji tum bacin exercise da zai ci gaba, to ya riƙa yin gumba ta gero da tafarnuwa, za ta narkan masa da kitsen nan cikin yarda Allah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntuɓe mu ta text message. Mu za mu ce su kira mu cikin yarda Allah. Ya za a haɗa gumba maganin rigewar kitse da timbi? Gero za ka samu daidai gwargwado. Idan ka samu gero daidai gwargwado, sai ka surfa shi, sai a niƙa shi ya zama gari. A samu tafarnuwa. Tafarnuwa wannan ƙwallon ƙwaya ɗaya yana da sala-sala, akwai mai sala 7, akwai mai sala 5. To wannan ƙwallon mai sala 5 ƙarami za a ɗauka sai a ɓare, ko kuma ya zamanto an samu garin, in za a samu garin tafarnuwa. Bari mu ba ku misali. Gero idan aka ɗiba kamar cikin wannan kofin, ƙaramin kofi ne, kun gan shi daidai irin kofi dai ƙarami za mu kira shi. So idan aka ɗibi gero kamar wannan, garin gero, sorry, garin gero kamar wannan, ko kuma mu ce shi geron kamar wannan in surfawa za ka, in kuma garin ne to za a iya ɗiban rabi na wannan kofin, rabin garin geron, in geron ne cikin wannan, in garin ne rabin wannan. Sai a ɗibi tafarnuwa garinta babban cokali guda 1.5, sai a haɗa da wannan garin gero, sai a yi gumbashi. Idan aka yi gumbashi sai a samu ruwa kaɗan sai a zuba a kofi, sai a samu nono mai kyau sai a zuba, sai a ɗauko wannan gumbar da ta dunƙule sai a dama, sai ka sha kafin ka ci komai, kafin ki ci komai. Ina fatan kun fahimce ni da kyau. An fahimce ni? Idan gero ne za a surfa a yi amfani da shi cikin wannan. Idan kuma garin ne to rabin wannan, sai a samu tafarnuwa gari cokali 1.5, sai a haɗa a yi gumba. Idan aka gumban, wanda suke yin gumban sun san yadda ake gumba. So idan aka yi gumba sai a ɗauko, sai a sa shi a cikin kofi babba kamar glass cup haka, sai a zuba ruwa kaɗan, sai a zuba nono kaɗan wadda zai iya dama wannan gumbar, sai a sha kafin a karya. Wannan shine haɗin. Ki yi sati 4, wata guda kina yin wannan, za ki ga yadda kitson ki zai na tumbinka ko tumbinki zai narke, kuma kitson da yake kawo wannan zai narke, da sharaɗin ababen da nake gaya muku a baya a daina yawan amfani da su wanda suke ƙara ƙiba, za a yi amfani da su. Ina fatan an fahimce ni. So ina muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel mai albarka. Sai mun haɗu a wani makon. Masu salam.